Fa Baba Bola na shirin ƙara raba wa 'yan Najeriya maƙudan kuɗaɗe. Idan baka samu kuɗin da aka raba wancan karin ba, to fa ka bani kunnen ka. Idan ma ka samu kana so ka ƙara samu, to ka ƙara bani kunnen ka. Wanda ba sani ba, Minister of Finance wato Wale Edun ya fitar da sanarwar da cewa gwamnatin Najeriya na shirin fawa 'yan Najeriya kuɗi, kuma kimanin 'yan Najeriya miliyan 20, ko in ce gidaje miliyan 20 za su moru da wannan kuɗaɗe. Wannan kuɗi cash transfer za a yi, sannan kuma talakawa za a bayar kamar 60% of the poorest. Tambayar da kowa yake yi shine ta ina aka samu wannan kuɗin, kuma ta yaya za a raba wannan kuɗi? Na farko dai shine kuɗin shiga, ko in ce revenue ɗin Najeriya fa ya linka kanshi fa a 2024. Wani ganin da ya ƙaru ne fa aka ga cewa ya kamata a ce an ba wa 'yan Najeriya su ma kasansu su je su caro mu. Abolati ya ƙara cewa fa a farkon rabin 2024 kuɗin shigan Najeriya ya linku zuwa tiriliyan 9, wanda in kaɗa shi da shekarar da ya gabata miliyan 4 ne kamar yadda kuke gani a 2023. Kana ja ku da nisa dai, wannan sanarwa an sake ta ne a farkon watan Oktoba, ranar Independence, kuma har yanzu ba a faɗi sakamaiman a inda mutum zai apply a bashi wannan kuɗi ba. Ko in ce ba su faɗi ta hanyar da su wajen raba mutane wannan kuɗi ba. Ala halin dai a wancan karan abin da ya sa mutane da yawa ba su samu ba shine ba su ji da wuri ba. Wannan karin ko insha Allah ana buɗe zan zo in sanar da ku. Da haka kwana cikin shiri ana fitar da sanarwa zan zo in sanar da ku insha Allah. Kada ku manta ku sanar da yan uwa da abokan arziki abin da ke faruwa, kada a yi babu ku. Allah ya sa mu dace.